Shawarar da zan bayar shi ne kada ka yi wa wanda yake cikin jarabawa dariya, domin abin da yake faruwa da shi yau, Allah kaɗai ya san gobe. Kai ma za ka iya fuskantar abin da yake ciki. Wato Allah yana gaya mana cewa zai jarrabe mu da tsoro, yunwa, rashi da kuma dukiya, rayuwa da kuma ‘ya'yan itatuwa, amma kuma abin da mutane da yawa suke mantawa da shi shi ne jarabawa ba wai ita ce matsalar mafi girma ba, wai yadda mutum ya fuskanci jarabawar ce take nuna irin ƙarfin imaninsa. Wato rayuwa tana da ban mamaki, wani yau kana da kuɗi, lafiya, iyali da kuma farin ciki, amma kuma gobe komai ya iya canzawa. Wani kuma yau yana cikin kuka, rashin aikin yi, talauci ko kuma wata matsala da ba ya iya bayyana wa kowa. Wato rayuwa tana da ban mamaki, wani yau yana da kuɗi, lafiya, iyali, farin ciki, amma kuma gobe sai ka ga ya canza. Wani kuma yau yana cikin kuka, rashin aikin yi, talauci ko kuma wata babban matsala da ba ya iya bayyana wa kowa. Shi kuma wanda kake kallonsa daga gefe sai ka dinga fara cewa ai ya yi sakaci, ai da ya yi kaza, ai shi ne ya jawo wa kansa. Amma ka tsaya ka tambayi kanka, idan kai ne a matsayinsa, shin ka san yadda za ka yi? Ba duk jarabawa ne ke sa mutum yake shirya wa kansa ba. Wasu abubuwan suna faruwa ne ba tare da mutum ya shirya ba. Mutum zai iya tashi da safe cikin ƙoshin lafiya, amma kuma kafin dare rayuwarsa za ta canza. Wani yana da aiki sai ka ga ya rasa aiki, wani yana da dukiya sai asara ta zo masa, wani yana da iyali sai mutuwa ta raba su, wani kuma yana cikin farin ciki sai wata magana ta sauya masa rayuwa. Saboda haka kada ka yi saurin yin dariya ga wanda kake gani yana ƙasa da kai, kada ka raina wanda yake neman taimako, kada ka zagi wanda yake cikin matsala, kuma kada ka ɗauka cewa saboda kai kana da lafiya yau ba za ka taɓa buƙatar taimako a wurin wani ba. Allah ne mai jarabawa kuma Allah ne mai sauƙaƙawa. Wato wani lokacin jarabawar mutum tana zuwa ne ta hanyar kuɗi, wani kuma ta hanyar rashin lafiya, wani kuma ta hanyar aure, wani kuma ta hanyar rashin samun ɗa, wani kuma ta hanyar iyaye, wani kuma ta hanyar ‘ya'yansa, wani kuma yana gwagwarmaya ne da wata matsala a cikin zuciyarsa wanda ba kowa ne ya sani ba. Wato abin da ka gani a fuskan mutum ba lallai shi ne yake bayyana a cikin zuciyarsa ba. Wataƙila mutumin da kake gani yana murmushi amma kuma yana kuka ne cikin zuciyarsa. Wataƙila macen da kake gani ba ta da komai ko kuma tana yin iya ƙoƙarinta ne domin ‘ya'yanta, wataƙila kuma mutumin da kake kira mara asara yana cikin wani babban yaƙi ne da yake ƙoƙarin ya shawo kansa. Saboda haka ka rage yanke wa mutane hukunci, ka dinga tausaya wa jama'a. Idan Allah ya baka abin da wani ba shi da shi, kada ka yi amfani da ni'imar wajen wulaƙanta wani. Ka gode wa Allah, sannan kuma ka taimaka masa gwargwadon ikonka, yanda za ka yi ka taimaka masa. Don haka abin da nake so ku gane a nan shi ne, wato rayuwa zai iya zo maka a kowane irin yanayi, kuma kowane irin rayuwa da ya same ka ya kamata a ce ka kasance mai tawakkali, ka kasance mai addu'a har Allah zai sauƙaƙa maka duk halin da ka shiga. Ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha, na gode.